Idan ka duba abin da Trump yake faɗa, ni abin da nake kallo kamar admission ne na defeat, wato magana furtawa yaƙi ya ci Amerika da Isra'ila. Su sun ce tattaunawar ma ta fara haifar da sakamako irin wanda ake buƙata. Mahukuntan Iran sun fito sun yi bayanin cewa ba su ma san da wannan maganar ba. Ta tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, a ɓangarorin guda biyu, wanne mai hankali zai ɗauka gaske ne? Kaga wannan ƙarar ya fito yana nuna a duniya cewa Amerika ta gaza. Saboda in muka kalli asalin farkon yadda aka fara yaƙin, Amerika ta yi furuci, Trump ya gaya wa duniya cewa yaƙi ne wanda suke da tabbacin cewa cikin sa'o'i 72 za a yi a gama, kwana 3 kenan. An gama? Yau kwanaki 26 da fara wannan yaƙi. Kuma duk ranar duniya ta Allah sai Amerika ta yi asarar dala na guga dala biliyan 1. Idan kuma kai ƙididdiga jimlatan ka duba, za ka ga a kwana 26 dala biliyan nawa Amerika ta rasa kenan. Kuma in ka duba, Yakubu Gwagwarwa, Amerika tana amfani da makamai wanda zamani yake tafiya da su, masu tsadar gaske wajen kerawa, amma kuma suka fi shan kashi.
To me ja haka?
Shan kashin da suka fi sha a nan shine Iran tana amfani da makami wanda ana ganin kamar locally made weapons ne, makamai ne wanda aka yi su a cikin gida, kuma ba su da tsada kamar irin makaman da Amerika take amfani da su. Kuma abubuwa ne waɗanda za su baka mamaki, aka waye gari yau Trump da kanshi yake kira wai an yi nisa wajen maganar tattaunawa. Hukumomin Iran sun zo sun karyata Trump ɗin, sun ce ba da gaske ba ne ba, ba su da labari, kuma ba su da niyyar tattaunawa a nan kusa. Yanzu suka ɗaura ɗamarar yaƙi. A tsakanin ɓangarorin biyu da suke furuci mabambanta, wane ne mai hankali zai ɗauka gaskiya yake faɗi? Saboda haka dama wannan wani abu ne waɗanda muka yi tunani tun farko, mu da muke bibiyar diplomasiya, muka kalli cewa idan takaddama ta kai takaddama, idan abin ya kai dogon ɗole, to na sani ina da imani da yaƙinin cewa ɗaya daga cikinsu zai gudu ya bar ladansa, kuma Amurka ce za ta gudu ta bar ladanta da ita da Isra'ila da take rakawa. Saboda mahukuntan Iran, ga duk wanda ya san doro irin na aƙidar su, da duk wanda ya san irin yanayin yadda suke yaƙi, su ba abin da suke ɗauka holy war ne suke, tamkar jihadi suke. Dan shugabannin sun gaya wa duniya cewa in mun mutu a lokacin da ake gabatar da wannan yaƙi, ɗayan mu ya ɗauka shahidi ne shi. To kuma ya kake ganin yaƙi tsakanin mai tsoron mutuwa da mai ƙaunar mutuwa? Ya za ka daidaita auren wannan tunanin a tsakanin ɓangarorin guda biyu?
Yanzu wata sanarwa ta fita cewa Iran ta cire sunan ministan harkokin wajen Iran, wato Isra'ila ta cire sunan ministan harkokin ƙasar wajen Iran daga cikin waɗanda take so ta kashe. Ya kake kallon wannan magana ta su?
Ah, to kana so ka kashe kaman ya kana so? Ai wannan wata
Wanda ake ƙoƙarin ganin an ga bayan su kamar yadda aka ga bayan wasu.
Eh, an cire sunan shi shi?
Eh, an cire sunansa.
Ah,
shi yanzu an haƙura da kashe shi.
Eh, to wannan wani abu ne wanda yake kai kana ƙara ganin abun, kuma tunanin kai na ƙara fahimta ka tana ƙara jisa shi. Wannan ai abracadabra ne. Saboda in ka tsaya ka duba, zaka ga to akan wani dalili kenan ɗauki ɗaiɗai suke ko zaɓe suke na wanda suke tunanin suna da burin su halaka shi. Kuma in suka tsaya suka duba, su ai a gida cikin gidan Isra'ila suna da wani nauyi da yake kafaɗarsu. Akwai abin da Bature ke cewa burden of proof. Ya kamata su fito su gaya wa duniya a ina Netanyahu yake. Kuma in ka duba tun daga lokacin da Netanyahu ya yi batan dabo sakamakon wani hari da aka kai ta amfani da makami mai linzami wanda aka yi tunani da tsammanin ya ritsa da Netanyahu, duk wanda ya ga video footage ɗin hoton, ya ga irin yadda aka kai wannan farmaki, to zai yadda cewa Netanyahu mutukar yana cikin wannan ɗakin bai kai labari ba. POP ɗin ma da ya faɗo, idan ka duba hoton, saitin ƙeyar Netanyahu wannan ruguzau ɗin ya sauka. Kuma saboda su suna da control, suna da wani iko ga kafofin yada labarai waɗanda suke tsakanin Europe da America, wanda ake kira Euro American Media Establishment, ai amfani suke da doki mai baki ya fi gudu. Kuma suke gaya wa duniya, amma duk abin da suke gaya wa duniya, yau Netanyahu da yana raye, ni a matsayina na mai ra'ayi na kashin kaina, ba ina tabbatarwa da duniya ba ne cewa Netanyahu ya mutu, amma ni ina da gamsuwa kashi 90% cewa Netanyahu baya duniya.
Amma wasu suna ta cewa ya za a yi a ce ya mutu duk a wa'annan kwanakin ko ba a ji labari ba?
Saboda da Netanyahu Ah, to ina ka kai maganar ɓoye gaskiya da danna gaskiya da kin bada labari da bada labari wanda aka ɗora shi a doro irin na propaganda?
Na tuna lokacin da Ayatu da Ariel Sharon, tsohon shugaban Isra'ila, ya shiga cikin koma, dogon suma nan da ake magana. Har ma aka aje shi a cikin abin da ake kira morgue, sundukin sanyaya gawa, wanda ya ɗauki dogon lokaci, wanda ba su fito sun gaya mutane cewa ya mutu ba. Amma bayan da duk suka gama wasan kura da wasan ɓoyo, suka ga babu sarki sai Allah ɗin da Allah da suke adawa da shi, suka fito suka gaya duniya cewa Ehud a shi a Ariel Sharon ɗin ya mutu. To kaga idan ka tsaya ka duba ire-iren wancan abin da ya faru yayi kama da abin da ya faru a yanzu. Ai su koma bayan su da takaicin su da abin kunya da naɗa tabarmar kunyar su, ai ta ƙare ne akan maganar su furta cewa yau Iran ta gama da shi Benjamin Netanyahu. Ka san daga lokacin da duniya ta ji labari daga bakin hukumomin Isra'ila cewa sun yarda Netanyahu baya duniya, ai babban nasara ce ga mahukuntan Iran. Saboda haka wannan wani abu ne wanda ake amfani da kafofin yaɗa labarai na yammacin duniya masu goyon bayan Isra'ila. Duk nasarar da Iran take samu ba su yadda nasara ba ce. Duk harin da Iran take kaiwa Isra'ila a Jerusalem ko a Tel Aviv ko a Haifa, ba su yadda nasara ba ce. Kuma duk harin da suka kai a Iran, su kuma sun yadda nasara ce wadda suke hura ta fiye da yadda abin yake faruwa.
Mu kalli mashigar nan ta Hormuz. Iran ta ba da izini da jiragen ruwa na Koriya ta Kudu, an ba su izinin su wuce ta wannan mashiga. Bayan kuma ga wasu jiragen can na sauran ƙasashen duniya jirgi suna ta jiran irin wannan damar. Me kake ganin ya jawo aka ba wa Koriya ta Kudu dama, sauran ƙasashe kuma aka hana su?
Ba wai Koriya ta Kudu kaɗai ba. Duk ƙawayen Amurka waɗanda duk ƙawayen Iran waɗanda suke su ne manya-manyan abokan hulɗar cinikayyar ita Iran ɗin. Aji suna da wannan leverage, suna da wannan dama. Kaga Japan tana da wannan damar, China tana da wannan damar. Sannan kuma idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa India tana da wannan dama. Wato dabarar da ake a ta siyasa da ake ta wannan ziri ko sukurwa Strait of Hormuz da ake faɗa. Abin da zai baka mamaki, Iran ta fito da wani abu wanda ba a taɓa yin shi ba a duniya, a ce wannan mashigin ruwan ya zama ƙarƙashin total control na ikon su Iran ɗin. Sai wanda suke so, sai ƙasar da suke so, abokiyar hulɗar su ta cinikayya za ta yi da jirgin ta ya wuce da kuma salin alin ya kai man ƙasar. Amma kuma duk abin da yake da alaƙa da buƙata da interest na ƙasashen Europe da America, ita kuma Iran ta hau kujerar naƙin a wannan mashigin ruwan cewa ba sai da jiragen su wuce ba. Nakiyar da suka dasa a ƙarƙashin ruwa wanda ake kira sea mines ba za ta bi jiragen ruwan su wuce akai ba. Duk jirgin da ya ratsa ya hau kan nakiyar, to babu shi, sai dai labarin shi, labarin nashi ma ba za a samu ba. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga batun wannan cinikayyar man da jiragen da suke dakon mai da suke wuce ta wannan zirin na Hormuz ya damu America, ya damu ƙasashen Europe gabaki ɗaya. Saboda idan ka duba, kashi 20 na man duniya yana wucewa ne ta mashigin wannan Strait of Hormuz. To kaga idan aka riga aka duba, za ka ga cewa babbar siyasa ake tafkawa ta amfani da mashigin ruwan nan da ke tekun Bahar Maliya. To kaga idan ka duba ita Amurka, abin da yake faruwa a gurin ta dama da hagu, gaba kura ne baya sayaki.
Kamar ya?
Wato a yankin Gabas ta Tsakiya, in ka dubi yankin Gulf, ƙasashe guda bakwai wanda Iran take zargin ana amfani da military bases ɗin su a nasu sansanin su na soja ake kai mata hari, ba su da zaman lafiya. Hare-haren da Iran take kai musu hare-hare ne wanda ake targeting ɗinsu akan kadarori da dukiyoyin Amurka da ke wannan yanki na Gulf. Sannan ga irin asarar da Amerika take tafka, ga dakarunta da suke mutuwa, duk da suna ɓoye labarin, ba sa gaya wa duniya. Sannan kuma nan a zirin sukurwar Strait of Hormuz ɗin, ga irin blockade, ma'ana shingen da aka kafa musu na ba za su iya wucewa da tankokinsu da suke da mai zuwa ƙasashen su ba. To kaga wannan duka daga dama, duka daga hagu, gaba kura in ji Bahaushe, baya kuma sayaki.
Amma sau shirin masaki, Trump yana magana cewa za su iya amfani da ƙarfin soji wajen ganin sun yi amfani da ƙarfin da suke da shi na soji wajen ganin jiragen su sun wuce ta wannan ziri na Hormuz da kake magana.
To sun wuce din? Ai idan mutum ya ce wai yana da ƙarfi zai yi abu, bai kamata ma ya gaya mutane ba.
Kawai sai dai a ga yayi.
Kuma har ma Trump ɗin, wani abun kunya da zaka ji, abun da zai baka mamaki wanda hankali ba zai yadda ba. Wai ta yake Iran da mahukuntan Iran su fito su ayyana cewa yaƙin ya ci su. Amma kuma ya kasa ganewa cewa shi da yake gaya wa duniya cewa ana zaman tattaunawa domin gano bakin zaren, mahukuntan Iran suna musanta cewa babu wannan zance, ba a yi ba, ba su san da shi ba, ba za su yadda da shi ba. To kaga a nan gurin duk wanda yake kira a zo a sasanta shine yaƙi ya ci shi. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga cewa shi Trump kaman Karen da aka kaddara masa bata ne, dan duk busa usar ɗin da mafarauci zai yi ba zai dawo da shi kan hanya ba. To ya zama kamar tamkar karen da aka kaddara masa bata, usur ɗin mafarauci ba zai iya dawo da shi ba.